Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci. A cikin cigaban labarinmu mai suna Riƙon Kaka, kashi na 16, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Cikin matuƙar ɓacin rai ya shiga faɗar, kin kore ta, kin kyauta. Amma kamar yadda kika ce ba gidan ubanta ba ne, to ni ma ai ba gidan ubana ba ne. Haka zalika tunda har gori ya fara shigowa ciki, ni ma zan bar gidan yau kamar yadda ita ma ta bar shi. Ni ne ke auren ki Suhailat, ba ke ce kike aure na ba. Don haka na baki zaɓi, ko ki koma sabon gidan da na gina da kuɗina ki yi zaman aure, ko kuma ki zauna a nan. Zaɓi ya rage naki. Yana gama maganar ya faɗa ɗakin barcinsa, Suhailat ta bi shi da bala'i tana faɗar, yo auren ka ɗin banza? Abubakar, kai har ka yi kuɗin da zaka gina gidan da zaka saka ni a ciki? Ai dama tun kafin mu dawo ƙasar nan na gane take-takenka. Ka ajiye aikin kamfanin mahaifina ne, ka nemi wani aikin don ka ji daɗin cin zarafina, to baka isa ba. Wallahi ka yi tsarara, in ban da ma ƙaddara, ai ka san na fi ƙarfin ajin aurenka, ita wadda kake wa rawar jikin dama can ita ce ajinka, ita ce daidai kai ba ni ba. Duk abin da take, Abubakar na tsaye gaban wardrobe yana haɗa kayan shi a cikin akwati. Bai sake kallon ta ba, ballantana ya kula ta, aka yaɗa duk wani abu mai mahimmanci a cikin akwatin shi. Ya gama zuge abarsa ya ja hannun akwatinsa ya fice daga gidan. Har ya fice Suhailat ta raka shi da sababi. Bai sake kula ta ba, ya saka akwatinsa a bayan mota ya fice. Ya zagaya gidan direba ya shiga yawan motar ki ya gaba abinsa. Ya bar ta nan da wauta. Ya bar ta nan da wauta kuma yana ficewa daga gidan, sai kuma ta rushe da kuka cikin tashin hankali, sai ka ce ba ita ba ce yanzu ke zazzaga masifa ba, har baki na kumfa. Kai tsaye Abubakar gidan Hajiya Maimuna ya fara tsayawa, ya sa'a ko ya samu Oga Mahmud a gida. Da haka suka baje a falo inda Hajiya Maimuna ta ƙawata musu tebur da kayan abinci da soye-soye kala-kala. Abubakar ya kasa taɓa komai saboda tsananin damuwar da yake ciki. Mahmud ya tsira mishi idanuwa yana faɗin, lafiya? Kai dai Abubakar na ga kamar baka da lafiya. Abubakar ya jingina da makarin kujerar da yake zaune yana kallon Mahmud da jajayen idanuwansa, cikin matuƙar damuwa ya soma faɗar, lafiya ƙalau oga, damuwa ce kawai. Hajiya Maimuna da ke tsiyaya musu lemo a glass cup ta ɗago ta ɗan dube shi tana faɗar, wallahi na ga alama. Dan ni har na ɗan ji tsoro don ban taɓa ganin ka cikin irin wannan yanayin ba. Abubakar ya shaƙi numfashi yana faɗar, ni kaina ina tausayin kaina Hajiya Maimuna. Suhailat ta kori yarinyar nan Ruƙayya. Ina ofis ban san ta ina zan fara neman ta ba. Na tabbatar matuƙar ta je wurin kaka, kashina ya bushe. Hajiya Maimuna da ke duƙe ta koma da baya ta zauna akan kujera tana faɗar, ta kori Ruƙayya? Yaushe? Ɗazu, Abubakar ya bata amsa. Hajiya Maimuna ta dafe kai cikin matuƙar mamaki tana faɗar, ikon Allah. Kuma har Ruƙayya ta baro gidan ba tare da ta biyo ta nan ba. Mahmud ya dubi Abubakar yana faɗar, to kai ta yaya ka sakar wa mace haka har ta iya korar wadda ka ɗauko ka kawo cikin gidanka baka nan? Kafin ya yi ƙoƙarin faɗar wani abu Hajiya Maimuna ta ƙarfe zancen da ai Honorable duk abin da yake faruwa a cikin gidansa ba laifin kowa ba ne, laifinsa ne da sakacinsa. Dama ko da Suhailat bata kori Ruƙayya ba, ita ma Ruƙayya ta soma tunanin guduwa ta bar maka gidanka. Abubakar, ka ajiye mata biyu a cikin gida amma ka taho ɗaya akan ɗaya saboda wani son zuciya can? Saboda son zuciya can naka? Shin ita Ruƙayya ba matarka ba ce ko ita ba mace ba ce? Ko kana tunanin ba ta buƙatar ka amma ka biye wa mace ka tauye yarinya ka mayar da ita 'yar aikin gidanka ba wai matarka ba. Ku kuka dinga wahalar da ita don kawai an aura maka ita ba don kana so ba. Shin kana ganin Ubangiji zai bar ka ne ko kana ganin kana da wani makari ne da za ka iya kare kanka a wurin Ubangiji? Dama ni jiranka nake kawai ka dawo in haɗa ka da Honorable ya maka nasiha. Tunda kuma an kore ta, ai shi kenan, dama abin da kake so kenan. Ta tafi ta baku, ta tafi ta baku wuri. Ta yunƙura ta miƙe a zafafa ta yi falonta, zuciya ta kawo mata wuya, kamar za ta fashe saboda baƙin ciki. Ita a ganinta Abubakar ya cancanta a kira shi azzalumi mai bautar da na ƙasa da shi. Oga Muhammad ya duba Abubakar yana faɗar, to kai ta yaya duk waɗannan abubuwa suka faru haka? Kana aikin me? Abubakar ya kasa magana, ya rasa abin da ke mishi daɗi daga yadda ya ga Hajiya Maimuna ta hau. Ya san zai iske dubun haka a wurin kaka. Oga Mahmud ya ce, kai fa nake saurare Abubakar, ka yi shiru. Abubakar ya sauke numfashi kafin ya soma magana. Wallahi Mahmud, duk aikin zuciya ne.
Ka san Rukayya ba son ta nake ba, kaka ce ta sa dole na aure ta. Ta sa dole na haɗa su da Suhailat. Ga shi gidan da nake zaune mahaifin Suhailat ɗin ne ya ba mu aron shi kafin na yi nawa, ga shi kuma ba son Rukayya nake ba. Wannan ne ya taimaka wurin tauye mata haƙƙinta. Amma da tafiya ta tafiya ni da kaina na ji hakan bai kamata ba. Hakan ne ya sa na harhaɗa kuɗi masu yawan gaske na sai ƙaton fili a Ɓatagarawa Locust don a gina. Idan na ce zan ba wa Rukayya matsayi na mata Idan na ce zan ba wa Rukayya matsayi na mata a wurina a cikin gidan uban Suhailat, duk abin da aka yi mana ni na ja. Ban fara ginin ba na samu tafiya ƙasar nan yin wannan course ɗin. Na ɗauki Suhailat muka tafi. Kuɗin allowance ɗin da aka ringa biyan mu da su na gina filina daga can ƙasar na turo da zanen gidan da nake so. Muna dawowa aikina na ajiye a cikin kamfanin mahaifin Suhailat. Tunda na yi nasara a kan course ɗin da aka tura mu. Ya yi mana murna sosai. Tun kafin iso gidanmu na sanar da Suhailat a gidana za mu sauka, amma ta ƙiya, a dole muka dawo gidan mahaifin nata. Ni da da yanda zan so in fara ajiye ta a gidan nawa sannan in dawo in ɗauki Rukayya ita ma na kai ta gidan. Sashi uku ne iri ɗaya, nawa da na Rukayya da kuma na Suhailat. To sai ta ƙi, a dole na ƙyale ta, amma dai na saka wa raina zan ɗauki ita Rukayya da sunan na kai ta ƙauye sai in kai ta can gidan nawa. In daidaita matsayinsu na matana sannan na dawo in sanar da Suhailat gidana na kai ta. Na ba ta irin matsayin da ita ma na ba ta. Na san Suhailat tana matuƙar so na, za ta haƙura. Idan ma ba ta yarda ba to sai a yi duk yadda za a yi tunda ni dai na san inda na dosa. Sai ga shi ta kore ta, ban san yadda zan yi ba. Na san da wuya idan kaka za ta saurare ni. Ballantana har ta fahimce ni. Oga Mahmud ya jinjina kai kafin ya ce, ai duk da haka Abubakar ka yi matuƙar wauta. Amma ni a ganina shiryawa kawai za ka yi. Ka tafi biko da sunan kai ba ka ma san yadda aka yi ta taho ba. A can ne za a faɗa maka kishiya ce ta koro ta, kaga daga nan sai ka san sauran bayanin da za ka yi ka samu a baka matarka ku taho. Abubakar ya yi murmushi cikin matuƙar jin daɗi yana faɗar, ai ko ka ba da shawara, yanzun nan zan je don ban ga abin da nake jira ba. Oga Mahmud ya ce, amma kafin ka tafi ɗin ya kamata ka fara biyawa ta gidan su Suhailat ɗin ka sanar da mahaifinta duk abin da ya faru tsakaninka da Suhailat ɗin don kada ta riga ka zuwa ta je ta yi maka ‘'yan ƙulle-ƙulle. Abubakar ya ce, yanzu fa bari ma ka gani. Ya miƙe tare da miƙa Mahmud hannu suka ƙara yin musafaha sannan suke salama ya tafi. Abubakar ya isa gidan su Suhailat, ya yi sa'a kuwa mahaifinta yana nan, don haka a falonsa aka yi mishi masauki. Sai dai Abubakar bai san yadda ake kai ƙara ba tunda bai taɓa ba, gashi yana matuƙar jin nauyin surukin nasa. Hakan ne ya sa sai da ya yi ta ‘yan zagaye-zagaye kafin ya iya zayyano wa mahaifin Suhailat ɗin abin da ke faruwa tun daga aurensa da Rukayya har izuwa yanzu. Alhaji ya jinjina kai yana faɗar, ikon Allah. Yanzu wuyan Suhailat har ya yi ƙwarin da za ta dubi mijin aurenta ta yi mishi wannan rashin mutuncin? To ba komai, kada ka damu, ka yi haƙuri, gida dai nawa ne. Don haka tunda Allah ya buɗa maka ka yi naka, to ni ma na karɓi nawa, kuma ban ce ka dawo gidan nan bikonta ba. Yadda ka ce ta koma naku gidan ta sa ƙafa ta shirya, to haka za ta kwaso ƙafar dai nata ta je ta iske ka. Ka bani ɗan lokaci. In ban da sakarci, ai shi aure nufi ne na Allah. Idan Allah ya nufa mutum da shi, idan Allah ya nufi mutum da shi babu wanda ya isa ya hana. Da haka Abubakar ka je ka maido da matarka. Kada ka bari mace ta yi rinjaye a kanka. Abubakar ya amsa da insha Allahu sannan suka yi sallama da Alhaji. Ya tafi abinsa cike da ƙarfin gwiwa ya ɗauki mota ya nufi Ɗan Dagoro. Zuciyarsa cike da addu'a tare da fatan samun kan kaka ta bashi matarsa ko ya samu nutsuwar zuciyar shi. Ƙarfe 9 na dare ya iso ƙofar gidan kaka. Ya faka motar shi ya fito ya ƙuƙƙulle ƙofar motar sannan ya nufi cikin gidan zuciyar shi cike da fargaba. Ya soma jera sallama. Daga ɗaki ya jiyo muryar kaka na amsawa, don haka ya nufi ɗakin kai tsaye. Yana ta faman addu'a a zuciyar shi, ya yaye labulen ɗakin ya shiga. Kaka na daga kwance da hasken wutar lantarki ya durƙusa daga bakin ƙofa yana gaishe da kaka cikin girmamawa tamkar babu abin da ya faru. Ta amsa masa cikin sakin fuska, abin da ya fara bashi mamaki kenan wanda ya sa shi tantamar anya kuwa Rukayya tana gidan. Gaban shi ya yanke ya faɗi ya ja daga tsugunnen da ya zauna yana kallon kaka ya ce, har kun kwanta kenan? Kaka ta ce, to me muke jira? Ya ɗan yi jim yana ta sake-sake a zuciyar shi, so yake kawai kaka ta tare shi da maganar Rukayya, amma ta yi buris ta share shi. Abin da ya ƙara sa shi cikin ruɗani kenan.
Ya ringa waige-waige cikin ɗakin, babu ta inda ya hangi alamarta. Wata zufa ce ta soma keto mishi da ya ga ya share fiye da minti 30 a zaune. Ita kaka ma tunani har ta soma ma baccinta, ba yanda ya iya, shi ma haka ya miƙe ya fice jikinsa a kasale. Bai zo da shirin kwana garin ba, amma kuma yanzu bai ga ta tafiya ba. Ina zai sa kanshi yanzu idan aka ce Ruƙayya ta ɓace? Sai da ya leƙa toilet ya ga babu kowa a ciki, sannan ya wuce tsohon ɗakinsa ya buɗe ya shiga ya kwanta a kan katifarsa. Babu alamun bacci a cikin idanuwansa, haka ya yi ta juyi shi kaɗai a cikin ɗaki. Daga ƙarshe kuma ya miƙe ya je ya ɗauro alwala ya dawo ɗakinsa ya yi ta jero nafilfili. Yana addu'ar Allah ya bayyana mishi Ruki. Ɓangaren Rukayya kuwa, tunda ta jiyo muryar Abubakar yana sallama, ta wantsala. Ta faɗa bayan gado ta kwanciyarta, tana jin shi ya ƙaraci zamansa har ya fice, sannan ta miƙe ta haye kan gadon. Ta yi kwanciyarta. Washe gari misalin ƙarfe 8 Abubakar ya gama shirin tafiya ofis, ya shiga ɗakin kaka da niyyar ya ma kaka sallama. Aka yi sa'a Rukayya tana kewaye tana watsa ruwa saboda wankan safen da ya riga ya kama mata jiki. Don haka har ya gama yi wa kaka sallama ya fito ya hau motar shi ya tafi bata sani ba. A mota Abubakar ya rasa abin da ke mishi daɗi. Ya shiga cikin matuƙar damuwa da tashin hankali, tabbas ya sani Rukayya ba ta gidan kaka. To ina ta tafi? To kuma idan har bata zo gidan ba, ya aka yi kaka bata tambaye shi yaya jika ba? Sannan bata tambaye shi yaushe ya dawo daga tafiyar shekara 1.5 da ya tafi ba. Da kuma bata ɗaure mishi ba, ta karɓe shi faran-faran. Anya kuwa babu wata maƙarƙashiya da kaka ta shirya masa? Idan kuma akwai, ta yaya zai iya ganewa tunda bata ba shi fuskar hakan ba? Da wannan tunane-tunanen har ya iso ofis ɗinsa zuciyarsa babu daɗi, duk ya fita hayyacinsa. Shi ma haka yake tamkar bai da lafiya saboda da ƙyar yake iya jan ƙafafuwansa, sai ka ce mai ciwon laka. Kwata-kwata bai da kuzari a jikinsa. Cikin kwana 3 duk inda Abubakar ya san Rukayya za ta iya zuwa sai da ya je ya nemo. Sai da ya je don ya nemo ta, amma bai same ta ba. Gabaki ɗaya ya zabge ya fita hayyacinsa, shi bai ma san zuciyar shi ta kamu da son Ruƙayyar ba sai yanzu da ta kubuce mishi. Da haka washe gari safiyar Juma'a yana tashi daga ofis ƙarfe 4 ya nufo ɗan da goro gidan kaka. Ya yanke shawarar zai sanar da ita kawai tunda barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Da sallama sai ya shiga cikin gidan, babu kowa a tsakar gidan sai Lami mai aiki tana wanke alayyahu a bakin famfo. Sai da ya gaisa da ita sannan ya wuce ɗakin kaka kai tsaye inda yake jiyo sautin rediyo wanda ya karaɗe gidan da waƙar mutanen Nijar wadda aka sako a gidan rediyo. Abubakar ya yaye labule cike da mamakin yau kuma kaka kiɗa ake sha kenan, ita da take faɗa idan wani ya kunna ta. Ta ce za a cika mata kunne. Ya yaye labulen ɗakin tare da sallamarsa, sai dai wa zai gani? Rukayya ce kwance a kan gadon da rediyo a kusa da ita. Daga ita sai farin dogon siket irin buɗaɗɗen nan, sai 'yar bingirar vest ɗinta iya cibiya mai siririn hannu, babu ko kallabi a kanta. Ai Abubakar bai san lokacin da ya faɗo cikin ɗakin ba yana kiran sunanta. Rukayya, dama kina nan kika bari na ta wahalar neman ki? Rukayya maganar tasa ta doki dodon kunnenta tamkar saukar markaɗe, bata san lokacin da ta zabura ta miƙe ba. Ido waje. Abubakar ya kai ta ya bi ta da kallo tun daga sama har ƙasa kafin ya haɗiye wani abu mai kamar yawu a bakinsa. Ya langaɓe kai cike da alamun gajiya ya ce, kin tayar min da hankali Rukayya. Kin wahalar da ni, kin wahalar da zuciyata, haba Rukayya. Me yasa kika biye wa kaka? Kuka ɗauki alhakina? Rukayya ta ci gaba da kallon shi cike da mamakin kalaman da ke fitowa daga bakin shi. Shi kanshi bai san lokacin da suke fitowa daga bakin nashi ba. Sai dai abin da ya sani kawai shine gaskiyar abin da ke zuciyar shi ne yake furtawa. Ganin ta yi shiru tana kallon shi ya sa shi matsawa da niyyar damƙo hannunta. Ta yi saurin ja da baya tare da ɓata fuska. Cikin sanyin murya Abubakar ya ce, fushi kike da ni? Ki yi haƙuri, na san na yi kuskure, ki min afuwa. Insha Allahu hakan ba za ta sake kasancewa ba. Tsakin da Rukayya ta ja ne ya katse shi daga ci gaban da zayyano jawabin nasa. Ya bi ta da kallo cike da mamaki. A daidai nan kuma kaka ta faɗo ɗaki riƙe da butar da ta fito daga makewayi da ita. Sai faman haki take yi. Ta duba Abubakar, kai malam, fice min daga ɗaki, ka ji mutumin banza mutumin wofi. Abubakar ya juya inda take yana faɗar, haba kaka. Yanzu dama Rukayya tana gidan nan shine kuka ƙyale ni cikin tashin hankali tsawon sati guda, duk da dai ni ɗin mai laifi ne, amma ai kaka ta katse shi, Habu, ba surutu na nema ba da kai. Cewa ne ka fitar min daga ɗaki kawai. Abubakar ya langaɓe kai, to na ji, zan fita amma tare da matata. Yana magana ya nufi inda Rukayya take da niyyar cafko hannunta.
Kaka ta ɗaga butar da ke hannunta ta maka mishi a kai, duk ruwan da ke ciki suka juye mishi a jiki. Ya yi saurin riƙe butar yana faɗar, "Allah ya baki haƙuri, na san na yi laifi, ko ma dai me aka yi min, ni dai haƙuri ne nawa. Kuma zan ta baki shi har sai ranar da kika huce kika bani matata." Yana gama maganar ya juya jikin shi a sanye ya bar ɗakin. Kaka ta raka shi da harara har ya fice, sannan ta maida kallon ta wurin Rukayya ta ce, "Ke kuma sakarar banza. Kin yi tsaye sakwatoto yana ta tsara ki da wannan daɗin bakin nashi. Da yake ba wayo ne ya ishe ki ba. Yo in ni ce har ya isa ya matso inda nake ma ban rotsa mishi kai ba in ga ta ƙaryar rashin kunya." Rukayya dai bata tanka ba, sai dai ta koma daga baya ta zauna a kan gadon. Ba ta da ta cewa, ita ganin abin ma take tamkar a shirin fim. In ban da abin kaka, ko giyar wake ta sha ta yarda ta ƙara komawa gidan Abubakar, mutumin da bai son ta baya ƙaunar ta, haka kawai ya ci gaba da bautar da ita a banza. Ɓangaren Abubakar kuwa ganin Rukayya ya rage mishi tashin hankali a cikin zuciya, saboda a yanzu ya san inda take. Yaƙi guda ya rage mishi, wato yadda zai iya shawo kan kaka ta bashi matarsa. Ya sani ba abu ne mai sauƙi ba yin hakan. To amma ya ya iya da samarin kakarsa? Haka dai zai ta haƙuri har ya samu ya tadda nasara. Duk da bai zo da shirin kwana garin ba, amma a yanzu ya zama dole ya tare. Don bai ga ta tafiya ba har sai ya shawo kan kaka, sai dai duk yadda ya yi zaton abin ya wuce nan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.